Har ga Allah ban so cewa komai a kai ba, amma bisa yadda daga abin a media yana ta, wato tun abin yana ƙarami yana ta girma, abin yana ta girma har an kai matakin shiga kotu ko. So ni dukkanin ɓangarori na Darul Hadis ina mutunta su kuma ina ƙaddara su wallahi, kuma muna musu kyakkyawan zato bisa abubuwa da suke gabatarwa. So amma ba za ka yi hukunci kan abin da baka gani ba ko baka shaida ba. Kuma duk magana idan ya zo maka, to kar ka saurara ɓangare ɗaya, yi ƙoƙari ka saurari both side ɗin. To abin da ya tayar min da hankali, har an kai matakin da ita matar Malam Albanin, duk da wasu na ga suna yadawa cewa matarsa ce uwar gidansa, amma sun rabu da Albanin tun kafin Albanin ya rasu, amma ita ce uwar gidansa gaba ɗaya da ta haifa masa yara wajen tara, wato uwarsa Abdulrahman kenan. Ta fito, na ga bidiyon ta da minti 25 tana jawabin abubuwan da yake faruwa na rikicin da ke faruwa tsakanin ɗaliban Malam Albani da kuma iyalan gidan Malam Albani. Duk wani wanda ya ga wannan abin ya san abin ba zai masa daɗi ba. Muddan kai ahalus sunna ne, zaka ji abin ya dame ka. So da na ga abubuwan, na yi ta ƙoƙari sai na nemi, don ban san abin zai kai ga haka ba, don Sheikh Abdulrafi, ɗaya daga cikin jagororin Darul Hadis, ya kira ni. To ban san da abin ba har muka gama waya ban mai maganan ba, saboda sai bayan mun gama wayar ne sai na ga kuma abin na yawo. So shi Abdulrafi ya kira ni dangane da wani karatu ne na Sheikh Albani, sai turo mu wani bidiyo da yake cikamakon karatun nasa ne da na yi tsokaci a kai game da wani karatu da ake yada wai Albani ya ce wai Kiristoci za su shiga aljanna. Sai na yi magana a kai, na yi sharhi cewa ba haka Albani yake nufi ba. Sai Sheikh Abdulrafi sai kira ni, sai mun ƙara jawabi, ya kuma turo mu wasu bidiyoyi na Albani. Shi wannan Sheikh Abdulrafi tun Albani na raye ya danka mai wasu jagoranci, yana ɗaya daga cikin trustee na da'awar Sheikh Albani Zaria. Yana yawan zuwa Abuja, muna yawan haɗuwa da shi a nan Abuja. So da na ga abubuwan sun ɗan yadu, sai abin ya sake damuna, sai na ɗaga waya sai na kira Sheikh Muhammad Awwal Mai Shago, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani wanda ya kai shekara 30 yana wajen 30 yana karatu gaban Albani, ɗaya daga cikin ɗalibansa ne da ya rena. Mun daɗe shi ma muna waya da shi, a inda ya nuna min cewa kusan matsalan da zan ce ya fi ƙarfinsu ne ta yadda za a samu sulhu da daidaito. To har ma dai ya ban shawara kan cewa kamar yadda suka zura wa abin ido, ni ma in zura masa ido kawai. So amma ni magana nake so in yi a nan shine, mutanen da suke yawan maganganu a social media su daina yin hukunci kawai da abin da suka gani, su yi ƙoƙari su bi diddigin abu kafin su yi magana a kai. Sannan shi makaranta ta Albani, kamar yadda hatta a karatukansa ya bayyana, kasusuwansa ya bayyana cewa makaranta ba ta cikin gado, wakafi ya yi. To duk abin da kuma aka ce kayi wakafi, to magada ba sa tasowa su ci a ba su, ko sun taso ba za a ba su ba, to da wakafi ne. Kuma wakafin ya yi ta ne don da'awarsa, don kuma ginawa da'awarsa da kuma manufa irin tashi, wanda kuma ya rage wa ɗaliban nasa ƙoƙarin kuma su gina manufar tasa, su kuma tsaya akan manufar da amanar da ya bari na Darul Hadisi din, na su tsaya kan tafarkin kasu sauka. To wannan shi yake nuna cewa wakafin zai tafi daidai kenan. Kun bayyana abin da kyau? Idan mutum ya yi wakafin abu don gina da'awarsa, to kar kuma a yarda a sauka daga wa tafarkin da'awar, muddan ba kuskure ba ne. Haka abu na biyu kuma, wa'annan maganganu da suke ta fita a social media, inda son samu ne shugabannin Darul Hadisi ko da kuwa sun fi wa'annan iyalan na Albani gaskiya, to da sai su yi amfani da dattako wajen ganin sun yi takulin ɗin matsalan kar tafi social media. Ko da kuɗi ne a ba su, dan ba a rasa abin da za a ba su ba, ko ba haka ba? Dan dai asirin Malam Albani da mutuncinsa yawa ya rufu, duk da mutuncinsa yana nan bota, amma wannan wata ƙofa ne aka buɗe ta masharranta su shigo su yi wasu abubuwa wa da'awar sunna ma ba wa Albani gaba ɗaya ba.
Haka ni na ba da shawara, wayannan matsaloli duk da ba mu sanya suke faru baya, ba mu san ƙoƙarin da suke yi ba a ƙasa, wallahu ta'ala a'lam, wannan su Allah ne shaida. Amma mu abin da na fahimta, da duk wani abin da za a yi ko na kuɗi ne a yi, tunda ita a cikin magana tana magana suna buƙatar 500,000 ne saboda matsalar da yarinyar ta shiga, yan 419 sun shiga sun mata abubuwa a kasuwancin ta, kuɗin mutane ya tafi. Misali, in dan kuɗin ne sai a ce kawai mun baku saboda alfarman wa, ko da ma bai bar makarantan ba, mu ɗaliban shi ya cancanta muku wannan alfarma. Ko kun fahimci abin da kyau? Ni ana fahimta fa kenan. Na san in akwai kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya, amma ana fahimta ne saboda ka san ni ina da kyakkyawan fahimta da mutanen Darul Hadisi ba. An fahimci abin da kyau? Saboda na shiga Zaria wata shekara, na je har makarantar Albanin, har masallacin shi, har gidan tibinsa na yi wa'azi. Na je har makarantarsa, har library ɗinsa ma, har ma aka je ɗauko ki za a buɗe min in shiga in ga takardu library sa, sai ki mai ki din baya kusa. Har ajujuwan na shiga na gani, da tare da Dr. Asgar. Asgar mutumin kirki ne bisa zaton da nake masa kyakkyawa. Dr. Asgar mutumin kirki ne. Zuwan wanda ya mu'amala da Asgar ya san mutumin kirki ne. Kuma muna kyautata musu zato, sai dai kawai jan hankali da shawarar da muke bayarwa, irin wa'ina abubuwan in sun taso, in ma ta kuɗi ce ko ku dubi alfarman Sheikh Albani da abubuwan da za su fito, wallahi ko miliyan 10 ne ko ba su wuce a wuce wajen. Kawai dai alfarmar ta malam ta karu. Kun bayanci abin da kyau? In ba haka ba, wannan abin ya isa ya kawo matsala ya rusa da'awar. Ya isa ya kawo matsala ya rusa da'awar. To su haka wannan shine shawarar da nake bayarwa. Sannan kuma ɗayan ɓangaren su kuma iyalan Albani, idan akwai wani abin da suke ganin an musu ba daidai ba, ina musu nasiha da su ji tsoron Allah. Duk abin da Albani ya samu ya same shi ne ba tare da taimakon kowa ba sai wajen Allah, sai taimakon Allah. Shi ma ba uban shi ba ne ya mutu ya ban masa. An bayyanta struggle nasa ne ko? To da abin da ya shafi wannan duk ku ci gaba da struggle, in kun ji tsoron Allah, Allah zai taimake ku. Wannan ita ce ka'idar. Kun bayyanta abin da kyau? Ni mahaifinmu kowa ya san shi, da'awar da yake Abuja kowa ya san shi. Ba ma Abuja ba, duk lokacin da ake amfani da CD cassette, kowa ya san Sheikh Alkasim Abdulrashid. Wa'azuzzukansa sun shiga ko'ina. Amma ya mutu bai ban mana ko naira 5 ba, ko sisi da abin da za mu gada babu. Ya mutu ko mota hawa bai da shi. Abin da aka san dai ya bari zan iya cewa shine a aljihunsa an tsinci naira 100 a sadda za a yi masa wankan gawa. Naira 100. Amma ba wani abin da ya bari na kadara. Amma na yi imani da cewa wanda ya bi tafarkinsa ba zai tozarta ba. To kuma ga shi ɗin mu da muka bi tafarkin ba mu tozartan ba, kuma duk wani abin da ake tunani za a mallaka, alhamdulillah da ni'imar Allah mun mallaki abin da shi bai mallaka ba ma. Bai mallaka ba shi, har ya bar duniya bai mallaki abin da mu muka mallaka ba. Kaga kenan ba shi ya ba mana ba, Allah ne ya kawo kuma Allah shi ke azantawa. To muna ba shawara su tsaya su ji tsoron Allah, su ci gaba da tsaya kan tafarkin malam, kar su sa ido kan wannan abin. Wallahi in sun bi tafarkinsa Allah zai kawo musu doki ta inda ba sa tsammani. Amma wallahi in ba ku bi tafarkinsa ba, na rantse da Allah ko za a ɗauki Darul Hadis ɗin gaba ɗaya a yi mata kuɗi a siyar a baku kuɗin, wala sai kun tozarta. Shi ne kawai nasiha da nake musu. Su ci gaba da haƙuri, kar su damu da duk wani abu. In Allah ya nufa za ka zama, za ka zama. To da haka wannan ita ce ka'idar da nake fara. Su kuma Darul Hadis su yi amfani da dattako wajen ganin sun yi amfani da hikimomi ta ilimi da shekaru wajen ganin matsaloli irin wannan in sun taso wanda zai ba wa da'awar matsala da gidan malam ɗin ko su yi ƙoƙarin takulin nata kafin ta fita social media. In ta kuɗi ce kawai a ba su a wuce wajen, ba shikenan ba. Nan ai ba za a rasa kuɗin da za a ba su ba misali. In dan kuɗi ne matsala sai a ba su shikenan. A wuce wajen kawai shikenan. Sauran kuma al'amarin sai su sai Ubangiji, ko ba haka ba? Amma dai mu shawarar da muke bayarwa kenan. Amma gaskiya a fahimta ta, Kiman Malam Albani ta wuce a zo ana wannan gantalin a social media. Ana wannan tereren a social media. Kimarsa ta wuce haka. To saboda haka wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. Iyalansa Allah ya sa saƙon da ya je gare su. Ku koma ga Allah, su kuma su yi amfani da duk dabara, su yi ƙoƙari idan har abubuwa ne na bukatan tallafi, ko Albani bai bayar ba, ko hakki ne ku taimaka musu, ko Albani bai ba komai ba, hakki ne a matsayin ku na ɗalibansa da kuka amfana da iliminsa, wallahi ku taimaka wa iyalan malam. Wannan shine sako na. Kaga kowane ɓangare ni na aika wa sako, ina fata dai wannan saƙon yayi. Allah ta'ala ya mana sabati, ya kuma jikan Malam Albani Zaria, Allah ya masa rahama ya karɓi shahadarsa.
Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau, ba don komai ba sai don tabbatarwa ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyanu shine fata sabbatu, to wannan shi ya kawo mu. Da farko yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446, wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025 da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga mu muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigowar mu gidan nan mun yi ta cire niƙabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mun roƙa mun roƙa, amma da ƙyar cikin yardan Allah ta gamsu za ta cire niƙabinta. Malama, lalura ne in tafizin mahzuwat. Allah ya taimaka a cire niƙabin dan lalura. To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka. Mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albani Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato mutane sun shiga cikin wani ruɗani, sun rasa menene gaskiya. Can ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin ruɗani. To insha Allahu shine muka zo mu cire mutane a cikin ruɗani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro.
Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman, uwar gidan Malam Auwal Albani. Ni ce matar shi ta farko.
Na'am. Na'am.
Muna da 'ya'ya tara da su.
Na'am.
Da shi.
Na'am.
Akwai Abdulrahman.
Na'am. Ɗaya.
Akwai Abdulbarri.
Biyu.
Akwai Abdulwahid.
Uku.
Akwai Abdulhalim.
Huɗu.
Akwai Abdulhaq.
Biyar.
Sai a cikin mata akwai Aisha.
Shida.
Akwai Jamila.
Bakwai.
Akwai Mariya. Akwai Halima.
Takwas. Tara. Su ne 'ya'yan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi ya musu albarka.
Amin.
To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe, akwai bayanai da shi Abdulrahman babban ɗanki kenan ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakinki. Shin maganar da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne, duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne, shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tuhume-tuhume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon?
Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki.
Duka maganganun?
Dukkan maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu.
Je zuwa.
Magana Fatima da ya faɗi Fatima ba ta da larura.
Na'am.
Fatima tana da larurar ciwon hanta.
An je an gwada asibiti an tabbatar.
An tabbatar tana da ciwon hanta. Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya.
Shi wane kin ga kiran Na'am.
Na kira Abdulrahman. Na ce Fatima ba ta da lafiya.
Na'am.
Tana fama da ciwon hanta.
Na'am.
An je an yi test, ya ce to In Allah ya kai mu gobe ta zo, in je in kai ta asibitin da kaina.
Na'am.
In tabbatar da haka ne. Ya ɗauki Fatima suka je asibiti.
Na'am.
Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce Ummi mun je mun dawo an yi test.
Na'am.
Ciwon nan an tabbatar haka ne. Na ce to shi kenan.
Na'am.
Amma ya fito ya ƙaryata ya ce ba shi.
To dangane da wanda aka damfare ta fa, shi ma wannan haka ne ko ba haka ba ne?
Damfarar Aisha gaske ne.
Na'am.
Tabbas an damfara Aisha. A wa'annan kuɗaɗe na oda da take kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Wayanda take cinikayya da su za ta tura kuɗi a bata kaya, in ta kuma tura kuɗi a bata kaya.
Watan kasuwan online kenan.
Yawwa, ta waya.
Kasuwan oda.
Yawwa, oda. Ai kuwa a hakan matar sai ta tara maƙudan kuɗaɗen mutane da yawa. Ta damfare su ta gudu.
Na'am. Na'am.
Ta zo tana kuka.
Ita wanda aka damfara Aisha kenan.
Ta zo gidana, na ce lafiya? Sai da ta ci kukanta ta gama, na ce me ya faru? Ta ce Ummi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jarabawa ne, watan sai labari, insha Allah, a yi haƙuri. Haƙuri, a yi haƙuri.
Ta ce Ummi an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya? Ta ce muna sayayya matar tana ba mu kaya.
Na'am.
Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa, ba ni kaɗai aka yi wa ba.
Na'am.
Matar ta rufe layi, banki ta rufe, mun rasa ta inda za mu samu ta.
Subhanallah. Na'am.
Na ce ki yi haƙuri.
Na'am.
Sai na tafi gurin Abdurrahman.
Na'am.
Na je na samu Abdurrahman, na ce ka ji halin da Aisha take ciki.
Na'am.
Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta tsohon mata can, shi ba ruwan shi.
Na'am. Wata kin gaya mishi?
Na gaya mishi.
Na'am.
Sai ya ce shi ba ruwan shi, wa ya sa ta wannan cinikayya? Na ce neman halas ɗinta take.
Subhanallah. Wannan gaskiya ne.
Ba cuta take ba, sana'a ce.
Na'am.
Sai na kama hanya na fita.
Na'am.
Bayan haka kwana 2
Ya haƙuri, ya haƙuri.
da yin haka.
Na'am.
Kwana 2 da yin haka, sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha ta ce tana buƙatar kuɗinta.
Na'am. Bara kenan, azumin bara.
Eh, shekara, in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan.
Shekara ɗaya. Na'am.
Ta kuma kira na ta ce Ummi, matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda.
Subhanallah.
Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri, ba za a yi haka ba da izinin Allah.
Insha Allah.
Za mu nemi mafita.
Na'am.
Na ce bari in kira Asgar, shi daraktan makarantar Albani.
Na'am.
Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya, neman lambar shi na yi.
Ta ba alaƙa da mu.
Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha.
Na'am.
Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu, shine nake roƙon alfarma. Ka ara mana 450,000. Sai ice ai ba komai, wannan ba matsala. Na ce to mun gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana. Na ce to shikenan.
Na'am.
Kashe gari gari ya waye. Ina kiran shi a waya na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa ga mu nan zuwa. Sai ya ce ai yau akantan magana ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce eh haka ne.
Shi wani akanta ɗin, me sunan akanta ɗin?
Kashiya suke ce.
Eh, kashiya, me sunan shi?
Malam.
Eh, kin manta to mu je suna, mu je kina bayanin Aisha.
Eh.
Aka je ya ba da kuɗi.
Muka je. Na kira kafin mu je muka kira shi muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi. Sai ya ce ai ya ci shi har ya bai yi sainin ba ku ba. Na ce to ai ya gaya mana har ya nuna jarabawa ce kamar kaddara ta faɗo mata.
Tausaya.
Ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin, ashe ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai na kuma kiran shi ice bai sa hannu ba, kin ga tunda bai yi sa hannu ya yi sainin ba dama in ba ku kuɗi. Na ce haka ne. Sai na kuma kiran Asgar ɗin, shi darakta ɗin. Sai na ce mishi to ka ji abin da accountant ya ce. Ya ce eh ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu ringa cirewa a albashinta.
Subhanallah.
Tunda ba ta koyarwa a makarantar ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu bata ba.
To shi makarantar nan wata makaranta ne wannan, kafin ki ci gaba, wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki?
Sai dai- Makarantar shi mahaifin nata Albani.
Makarantar da shi ya gina da kanshi.
Shi ya gina da kanshi, su suke wannan tambayar.
Subhanallah.
Sai na ce to, na ce ya ce min inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar don su ringa cirewa albashinta ita a makarantar mahaifin nata, tun da ba ta da shi sai dai ta kawo fili ko gida.
Shi collateral kenan.
Eh, sannan za mu bata. Na ce Aisha ba ta da fili, ba ta da gida, amma ni mahaifiyarta na tsaya mata.
Allahu akbar. Uwa ta gari kenan.
Eh.
Na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka, zan kawo muku ita.
Masha Allah.
Ya ce eh, ba komai, a kawo, za a bayan.
Masha Allah.
Na ce to shikenan. Sai na taho, har na tafi zan kai takardar, sai wata zuciya ta ce a'a, 'ya'yanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan. Sai na shiga gidan, na tattaro yaran gaba ɗayansu, da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid.
Na'am, su huɗu.
Daman su huɗu suke da mallakin gidan, saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi.
Ah, na'am.
Sai na je na same su, na ce to ga abin da Asgar ya ce min. Ne kuka, na tuna da mahaifinsu da shi ba zai wulaƙanta su
Na gaskiya ne, ya haƙuri. Za ka ji kamala Albani Zaria. Ya haƙuri.
Na ce ba komai. Yarinya ta ɗaya tana sharan hawaye, tana ban ruwa ina sha, tana shafa min ƙirji na, tana "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri."
Sarki.
Na ce ba komai.
Ya haƙuri.
Na haƙura. Sai na ce to kun ji. Sai suka ce ummi, ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi.
Su makarantar suna haya da wannan gidan.
Suna haya da gidan nasu.
Na'am.
Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250,000, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara 2 su ara mana mu samu wannan mafita.
Kun ga 500,000 kenan.
Har ina ce Asgar, in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar nan za ta shafe ku, ba mu kaɗai ba. Muka je ofis ɗin, muna zuwa sai na je na samu accountant ɗin da aka haɗa mana, ya ce ga abin da Asgar ya ce, zan kawo wani kadara ko takardar gida.
As collateral.
Eh. Na ce to gashi mun zo da shi. Ya ce eh, haka ya ce mun, in ji accountant ɗin. Sai na ce to gashi mun zo da takarda, ga ta gida ga ta yara.
Ai haƙuri, ai haƙuri. Matakin nasara ne insha Allah. Haƙuri. Mun ba daɗi sai an daure.
Muka zo da ita, eh, na ce gashi, to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka, in kuma
Mata gidan haya ne to shi ma ɗin su karɓi su biya shekara 2 sai su ba 500.
Na ce in kuma na yaron za ku ansa, buɗewar bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki.
So waye ya faɗi wannan magana?
Asgar ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun.
Ya kalli girman ki a matsayin ki na matan malami ya Subhanallah.
Accountant ɗin ya ga eh.
Kuma kin ji muryar shi?
Na ji muryar shi, ya ce sai can muna zaune sai ga Abdurrahman ya shigo.
Subhanallah. Wata sun kira sun gaya mishi kenan.
Suka kira Abdurrahman suka gaya, muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu. Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta hayani, ana ta faɗa a gurin.
Shi in ji Azgar ya gaya ma
Ji Asgar ɗin ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman.
Sannan sannan ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai Abdurrahman yana shigowa da ya kalle mu gaba ɗaya.
Da ke da ƙannin shi, sauran ƙannin shi. A haƙuri.
Yana zuwa yana kallon mu gaba ɗaya.
Na haƙuri.
Zai ce ummi tashi ki fita. Sai na ce ina zani, me aka gaya maka? Sai ya ce an ce ni kuna ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Kaji ka ina gaya mishi ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo ansa kuɗi ne akan makaranta da ba ku su saki gidan.
Gidan da suke haya kenan.
Eh, wai su saki dan ka a ba mu kuɗin.
Subhanallah.
Sai na ce to shikenan, ni kuma wallahi sai sun saki gidan.
Inda ba gidansu ba ne.
Eh, ba gidansu ba ne, tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi, to sai sun saki gidan.
Kamar da shi ma makarantar ba makarantansu ba ne.
Ba makarantar su bace.
Haka yake, na'am.
Shikenan sai na ce sai ka an so mana gidan, ya an so gidan yanzu ya danƙa ma yaran akan 450,000 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan, duk inda za mu je mu samu kenan.
Subhanallah.
Ana cikin haka sai sarki na ji labari.
Na'am.
Ya kira Aisha ya ce ta turo da akan namba, ya tura mata 450,000 ɗin a take.
Masha Allah, kaji mutumin kirki. Na saka mishi alkhairi. A haƙuri, haƙuri. Na'am.
Kuma na kicin.
Haƙuri. A haƙuri. A haƙuri. Nan. A haƙuri. To a cikin sirkan naki wanne ne ya ba da nan kuɗin? Tunda sirkan akwai yawa. A haƙuri.
Ibrahim.
To ban to Allah saka. To Allah saka alheri.
Ibrahim.
To mu je zuwa muna ta sukuwa dai.
Eh.
Na'am.
Shi ya ba da wannan kuɗi.
Bayan ya ba da wannan kuɗi.
Yana ba da kuɗi na sai na ji wani farin ciki mai daɗi, sai na ji duk wannan baƙin cikin na lokacin ya tafi.
Allahu akbar.
Na ce Allah na gode maka.
Ɗaliban malam sun kasa biya.
Sun kasa biya.
Bayan makarantar da gidan duk ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne.
La ilaha illallah. Mu je zuwa mama. Daga
Muna dawowa gida. Can gidan Albanin muka shiga, muna zaune. Sai ga Abdurrahman ɗin ya biyo mu.
Na'am.
Ya buɗe baki yake cewa to wai da suke cewa makaranta ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi, to waye ya ja musu? Ai ubansu ya ja musu.
Shi Abdurrahman ne ya ce ya cuce su Da yi waƙafi kenan.
Shi da bakin shi ya ce ubansu ya ja musu. Eh, shi ya ja musu duk wannan matsala, ai shi ya ja musu.
Albani ya cuce su da yi waƙafi kenan ko kuwa me yake nufi?
Albani ya cuce su, shi ya ɗauki dukiyar shi duka ya bayi waƙafi.
Subhanallah, subhanallah. Na'am.
Na ce wannan wata irin magana kake? Ya ce a magana gaskiya ne man.
Na'am, na'am.
Na ce to shi kenan.
Na'am.
Abdurrahman shi wannan magana ba Aisha ba.
Na'am, na'am. To bayan wannan abu ya faru duka kenan, duka Darul Hadis tun daga kan shi Asgar da shi Abdulrafi'u duka ba wanda ya taimaka da ko sisi har zuwa ƙasa.
Babu.
Fa iyazu billah. To Allah shi kawo mana mafita malama. To sai daga ƙarshe, tun da na ga dai da kina ta kuka tun zuwa muke ta kuka, gashi har muna firan ma kina kuka. Wani saƙo kike da shi wanda ke so ɗaliban malam na duk duniya duka su sani?
Duk san halin da suke ciki, abin da Abdurrahman ya zo ya faɗa duk ƙarya ne, ba gaskiya a ciki.
Na'am.
Kuma shi Abdulhalim ɗin da yake magana a kan shi, yake cewa yana cin shi ake ba kuɗi, yana cinya kuɗin abincin yara.
Na'am. Na'am.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Wannan ƙarya ne.
Na'am.
Sabida mahaifin shi abin da yake so ya yi karatu, abin da yake ce Abdurrahman ka tsaya kai karatu, kai karatu.
Na'am.
Ya ƙi. To shi ne shi kuma ƙanin shi Allah ya taimake shi ya cika mahaifin shi burin shi.
Shi wane kenan?
Abdulhalim.
Watan shi ya biyo tafarkin malam.
Sosai. Gaba ɗaya muna sa da izinin Allah.
To masha Allah. Na Albani na gaba kenan.
Zai haye gurbin Albani, shi zai zama Albani na biyu.
To Allah shi yarda. Allah shi na mana wannan rana. Na'am.
Kuma wa'annan abubuwan da yake faɗi a kan shi wai shi ba malami ba ne. Mutumin da ya haddace Ƙur'ani da hadisai.
Na'am. Shi ba malami amma dai ya biyo tafarkin malaman tun da yana kan karatu.
To.
Wata labari insha Allah.
Kuma yana da tausayi. Ba abin da zai yi faɗa in ce mishi ya bari ya ƙi bin umarni na.
Shi Abdulhalim.
Ga tausayin 'yan uwan shi.
Masha Allah.
Wallahi ko kuɗin abincin da ake ba su bai isa su, a aljihun shi yake cikawa.
Na'am.
Sai ya koma kamar shi ne uwarsu da ubansu a cikin gidan sauran 'yan uwan shi.
Bayan kuma ga babban shi baya yi.
Baya yi.
Subhanallah.
Bai ma shiga, bai ma san halin da suke ciki, bai san ma matsalarsu ba.
Na'am.
Ba abin da ya sani matsalarsu a cikin gidan.
Na'am. Na'am. Har ila yau dai a cikin video clip ɗin da shi Abdurrahman suka fira a Albani TV, mun ji ya kira sunan wani Alhaji Sani da yana zargin shi cewa ya cinye gadon matar shi. Ko wace ce wannan matar nashi kuma menene halakan ku da shi?
Wannan maganar da ya faɗa na Alhaji Sani ya ci gadon Aisha ƙarya ne. Sirikina ne, shi ne mijin Aisha.
Na'am. Masha Allah.
Wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Aisha ta kira ni kafin ta fara sana'a nan, ta ce Ummi, kuɗin gadon mu zan ɗauka in haɗa a cikin kuɗaɗe na in ja jali in fara sana'a kayan kicin na oda.
Masha Allah.
Sai na ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa albarka, ta ce min amin.
Amin. Amin. Amin.
Amma da na ji wannan maganar da ya fito ya faɗa ya ce Alhaji Sani ya ci kuɗin gadon Aisha, bai mishi halasti ba.
To kamar ya kenan bai mashi halarci ba?
Aha. Akwai lokacin da Abubakar Hamza da Abdulrafi'u da Asgar su suka kama shi suka kai shi police station aka kulle shi. Dalilin kuma abin da ya kawo aka kai shi police station, ƙannen shi in dai an koma makaranta za a yi hutu aka koma makaranta ba sa koma akan lokaci, su ne ƙarshen koma makarantar Albani, makarantar mahaifinsu su ne na ƙarshen zuwa.
Ke shi ƙanin wani? To shi yayan shi kenan. Na'am, na'am. Ya'yan malam kenan.
‘Ya'yan malam kenan.
Na'am, na'am.
Sai aka je aka kai su a lokacin, sai suka ce a dawo da su, ai ba su kawo abin da ake in mai latti ya yi ba kamar haifo, Izal, tsintsiya.
Punishment.
Kuma su sun san su suke musu cefanen da za su koma makaranta, kuma su ya kamata su sai tsintsiyar a ba su. Aka kuma dawowa da su gida.
Na'am.
Ana ruwan sama.
Subhanallah.
Aka koma aka kai su, suka bar yaran nan a tsakiyar makaranta.
Ruwa na dukansu da akwa.
Sannu, sannu, sai haƙuri.
Da akwatunansu a gurin.
‘'Ya'yan malam kenan aka bar su ruwa na dukansu.
‘Ya'yansu.
Subhanallah.
Shi ne aka zo aka gaya Abdurrahman, aka ce ga su can sun hana su shiga aji. Ruwa na dukansu.
A matsayin shi na babban wa.
A matsayin shi na babban wa.
Na'am.
Wallahi Abdurrahman yana son ƙannan shi, su suka raba shi da 'yan uwan shi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ya taso ya taho da ƙarfin shi yana shigowa, kuma shi Abubakar Hamsa shi ne principal ɗin makarantar. Ya ce yana ina? Aka ce ga ya ci. Abdurrahman ya bi shi da gudu, ya taho da gora. Ya bi shi da gudu shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A waya ya ce, "Ummi, ga abin da ke faruwa, wulaƙancin da suka yi ma ƙannena, don na je na bi musu haƙƙinsu, wai an zo an tafi da Mahmud har cikin gida, har tsakiyar ɗakin mahaifinmu." Sai na ce, to ni tun da ni ne musu laifi, ba ruwan Mahmud, zan tafi in kai kaina police station ɗin. Abdurrahman ya kama hanya ya tafi police station ɗin. Ya je, shiru shiru, na ji kira shiru, ashe in za a shiga ana ƙwace wayoyinsu a ajiye da komai. Ina ta kiran waya ban same shi ba, hankali na ya tashi.
Dole, dole, da kuma.
Shiru shiru ba ɗuriya, gashi dare ya yi. Sai na bari sai da safe. Gari ya waye muka.